Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ba Mazan Ba, Ba Matan Ba. A wancan shiri da ya gabata, a ƙarshen shirin na fara ainihin baku labarin wasu mata guda biyu da suke tattaunawa tsakaninsu irin na ƙawance bayan an gama kallon fim. To, abin da ya faru shine akwai wata ƙawa da ƙawa, kuma sun daɗe suna tare. Kusan zan iya cewa amine ne ma, kamar yadda labarin ya zo mana. Abin da ke faruwa shine bayan sun gama kallon wani fim, sai tun ma suna kallon fim ɗin, sai musu haka na ƙawance haka ya kaure tsakaninsu. Ɗaya take cewa ka ai ita mijinta ta yarda da shi, domin a fim ɗin an nuna yadda mazajen aure suke neman mata ne, a cikin matan ma har da na aure. Ta ce ita ta yarda da mijinta, zai wuya ya aikata irin wannan. Ɗayan ta ce, "Ki dai san maza ba kenan." Ta ce kai, ita fa ta yarda da mijinta. Ta ce to shikenan. A nan dai ta ce ke ni saboda yadda da mijina ma ga nambar wayarsa, wallahi ki gwada ki gani ko zai kula ki. Ta ce mm, ta ce Allah, ta ce mm, ta ce mm, ta ce shikenan. Ta bata namba. Aka gama hira dai abin nan. To bayan watanni suka sake haɗuwa, sai ɗayan take ce mata ta ma manta fa ta yi wannan abun ma, don tun wannan lokacin ba su sake tada maganan ba, yayin da labarin ya zo mana. So bayan sun sake haɗuwa kuma, ba wai a lokacin da suka, a'a, bayan wancan haɗuwan sun yi ta haɗuwa. To amma dai wani abun ya sake haɗa su dai kuma a wani karo, bayan an yi haɗe-haɗe dai, an yi ta hira, an yi waye waye. To sai wata rana suna tare, sai ɗayar sai ta ce da Allah na ta neman mai gidan ne, ba ni wayarki, ina ganin ko waya ta ce ko na kasa ganewa, ina so in kira shi ne. Da ta karɓi wayar ƙawata ta, sai ta sa namba mijinta, sai ta ga an sa ma sweet baby. Sai ta juya ta kalle ta, sai ta ga kamar dai kila ba namban ta sa ba, ba namban mijin nata ta sa ba, kuskure ne. Sai ta sake gogewa, ta sake sa, ta ga an sa ma sweet baby. Sai ta ce kai, namban nan fa ya ki shiga. Sai ta tashi haka, irin kamar ka san mutum yana neman network haka, zai ta yawo da waya shiga nan abin nan. Sai ta shiga ɗaki, sai ta duba text, ta duba WhatsApp, ta ga akwai hotuna, akwai videos, akwai saƙonni na WhatsApp da voice haka na murya, ana ta soyayya da makamantansu. Abin ya tada mata da hankali, daga har kuɗaɗe ma ya shiga tsakaninsu, kuma tafiye-tafiye ma ya shiga tsakaninsu. Abin ya tada mata da hankali matuƙa gaya. Ta tuna cewa eh, ashe ta taɓa ba wannan matan nan namba domin ta gwada mijinta. To fa haga ita ta kirari kuma ta daba ma cikin ta wuka. Sai bata ce komai ba, salin alin kawa wallahi network din ma wallahi ni dai naki ina ganin kamar dai network ne. Shikenan. Ita kuma wancan tsakanin da Allah ita innocently bata ma san me ke faruwa ba, sai dai ta san dai ta bata waya ta kira. Shikenan, me zai faru? Bayan ta tafi, miji ya dawo. Daga dawowa ya ga fuskar matan shi a tarnike da ya ɓaci. Wance lafiya? Ta haushi da zagi, ɗan kaza ɗan kaza, maci amana, waye waye dai. Shi kuma bai san menene ma musabbabin wannan zagi ba. Tana ta zagi shi dai. Ya ce wajen Allah mene miki ne? Ta ce eh, manemin matan aure, mazinaci, kaza kaza. Matan wane ne ma? Sai ta kira sunan wancan, sai ya ce a ni ban ki miki ina da yan mata ba, amma ban taɓa neman matan aure ba. Eh, ai wancan matan aure. Ya ce wace ce wancan? Ni duk a cikin mutane da ke mu'amala da su mata, a cikin sunan kenan ba matan aure ba ne.
Sai ce eh, wace ce ka tura mata kaza, wace ce ka tura mata kaza, wace ce har kuka je kaza, ashe duk ƙasashen da kake ce min zaka tafi kaza kaza kaza, bini bini wallahi zan je Dubai ina da wani seminar, ashe kaza kaza kaza. Sai ya gano bakin zare, sai ya ce au, sai ya kira sunan. Abu ne sa za a ambaci suna nan saboda ita ma sunan ta bashi kenan. Sai ya ce Farida, sai ya ce ai Farida ba matan aure ba, ni ba Farida bace sunanta, wance ce, kuma ga siffanta kaza kaza kaza, kuma na ga hotunan ku tare. Sai ya ce a ni dai Farida na sani, kuma babu shakka wannan inda wannan ne bazawara ce, domin ni har gidanta na sani ina zuwa, kuma gaskiyar magana tana kyautata min irin kyautata wanda ba kya min, shi yasa nake mata komi. To wallahi ka ci amana ta, ƙawata ce kaza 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 kaza, kawai ba taɓa ganin ta a nan gidan ba. Eh ai lokacin da take zuwa baka nan tunda kai ba mai zama ba ne, menene menene kaza kaza kaza, kuma wallahi sai na je na ga ma mijinta cewa kana neman mishi mata. Ya ce alhamdulillah, ai ni da zaki taimake ni ki gaya mishi ya sake ta, ba abin da zai hana ni in aure wannan mata. Ta ce haka zaka ce, haka zaka ce, eh ƙwarai tuni ni ban san matan aure ba ce, domin gaskiya soyayya mu yayi nisa da ita. Hankalin matan nan bai tashi ba. To ƙarshe dai da ta ga dai cewa shi ya ce in mijin wancan ya sani, ya san definitely kila auren ta ya mutu daga baya aure ta, sai ta ja baki tsit, sai ta yi shiru. Ire-iren labarin nan akan gaya mana labari ne na hakika na gaske, shi yasa mukan kawo muku kuma mu yi bincike har mu gano wani daga cikin wanda abin ya faru da shi, mu gayyace shi in ya yarda ya zo studio ɗin, in bai ɗauka mu mu bi shi. To alhamdulillahi, ba tare da mun kira suna ba, muna tare da wanda abin ya faru da shi kuma za mu tattauna da shi. Malam, barka da zuwa.
Ya, barka da yau.
Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To a na farko dai ina matuƙar godiya da ka bani haɗin kai.
Gaskiya.
Bayan na maka bayani wane ne ni, kuma ka nuna ai ka san ni amma sani na talabijin.
Wannan haka yake.
Madalla. Ka ji bayanin da na yi da masu kallo da kuma shimfiɗan da na yi musu.
Eh, gaskiya ne.
Da gaske ne wannan abu ya faru kamar yadda na faɗa?
Eh to, hakikanin gaskiya kamar yadda ka ɗauko labarin haka yake, saboda ka san so da yawa a tari idan abu ya faru akwai labari wanda za a iya faɗa wanda za ka ga an ƙara shi, akwai kuma magana wanda za ta zo a labari sai ka ga ma an rage wani abu a ciki, ko ba haka ba ne?
Na'am. Eh.
A hakikanin gaskiya yadda kake ba da labarin nan ma sai in ce kamar ma kana kusa lokacin da abun ya faru.
To fa.
Amma daga ciki ma akwai wasu abubuwa wanda daga cikin labarin wanda ƙila kai ba za ka san da su ba in ba yanzu na baka.
Yawwa. Eh, to ai kaga abin ya faru da kai ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, kuma ni ma kaina wata ce ta ban labarin cewa gashi ya faru da ƙawarta.
Eh, gaskiya ne. Wannan haka yake.
Yawwa, to kaji.
Wannan yake. To wato kon hakikanin gaskiya abun da ya makasudin abun farko ba zan taɓa mantawa ba. Na dawo daga Ingila.
Mm.
To ina dawowa da yake ka san sha'ani na tafiya, na dawo gida.
Haka.
A gida ma ina kwance lokacin na dawo gida ina kwance sai na ga an mun sallama ta WhatsApp.
Okay.
To yanayin da aka mun sallama ban san wannan number ba, bani da ita a wayana.
Mm.
Yanayin da aka mun sallama sai na yi reply na amsa. To yanayin maganan da ta zo a cikin WhatsApp ɗin da aka yi mun wannan maganan sai dai na fahimci cewa wannan mace ne kuma ba saninta na yi ba.
Mm.
To sai na yi blocking number nata. Again sai ta ƙara mun wani sallaman da wata number, wani new number again. To a yanayin dai haka muna ta yin haka da ita har Allah da ikonsa ya sa dai ta fara samun kaina. Har muka fara zance da ita a yanayin dai in yi maka in brief.
Mm.
Akwai wani labari wanda ta ɗauko mun wanda a duk lokacin da mace za ta tinkare ka da irin wannan magana dole ne za ka tausaya mata da yanayin halin da take ciki.
Mm. Wato ta baka labarin tausayi kenan inda kai kuma hankalinka hai mata mata mutanenmu.
Ehen, na tausayi wannan wanda ni kuma hankali na gabaki ɗaya kawai sai ya rufta a kanta. Gane to sai ta ja ra'ayina akan wannan abu.
Eh.
Har ya kasance muna dai chatting da ita through WhatsApp. Muna ta chatting, muna ta chatting har Allah ya sa dai har na fahimci dai me take nufi.
Mm.
Na gane abun da take nufi dai abu dai ya zo ya ƙarfi tsakanin ni da ita har muka zo muka haɗu.
Har kuka haɗu kenan.
Allah da ikonsa ya sa muka zo muka haɗu da ita muka tattauna.
Ikon Allah.
Na tambaye ta gaskiyar lamari akan labarin da ta bani wanda na ji tausayinta sosai ta nuna mun tabbas haka ne.
Mm.
To Ka san a lokacin da mace idan tana son namiji, babu irin way ɗin da ba za ta iya bi ba. Sai dai akwai wa'inda daga baya idan suka san, suka ga abun tsakanin kai da su abun yayi ƙarfi, to daga baya kuma za su iya fitowa su gaya maka gaskiyar lamari, ko ba haka ba ne ba? To a lokacin nan gaskiya mun shaƙu da ita, muka zo muka fara tafiye-tafiye duk inda zan je, idan da yake ka san ni ina kasuwanci ne. Duk lokacin da na tashi fita, in zan tafi Dubai ko London ko ina ne ma zan tafi, wani lokaci kan nakan ɗauke ta ma mu tafi tare. Amma dai sha'ani na rayuwa da kuma yanayin yadda addini dai ya tsara, nakan dai kiyaye wasu abubuwa. Amma a yanayin shaƙuwar da muka yi da ita ne ban iya jure yadda idan na tafi zan ɗauki wasu 'yan kwanaki ba tare da na ganta ba.
Na fahimta.
Saboda yanayin soyayya.
To amma labarin da aka bani cewa tana kyautata maka fiye da mai ɗakin ka, haka ne?
Ai shine nake so in kai ka.
Okay.
Ai wannan shaƙuwan da muka yi na tafiye-tafiyen da muke yi tare, da kuma idan na dawo a nan muna tare da ita, akwai wani abubuwa wanda take mun na kyautatawa. Tana kyautata mun fiye da yadda misali matana wanda nake tare da ita take mun. Ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda ako guri muka je haka, misali kamar mun je restaurant gurin cin abinci da sauransu. Ka san ko a gida misali aka ce yau ka aje mata, yanayin yadda za a zo a kawo ma abinci da yanayin ladabi da wasu abubuwa da wannan abu.
Haka.
To sai nake ganin ita nata ya sha bamban da na matana gaskiya. Da ire-iren wasu abubuwa na ladubba da na respect. Ni kuma sakamakon ko ɗaukanta da nake ma muke tafiya, ina tausaya ma halin da za ta shiga ne baya idan bana nan.
Ok, bisa labarin da ta baka.
Bisa labarin da ta nuna mun.
Haka.
Irin kamar labarin dai ba sai na kama yanzu ba. Amma labari ne wanda ya ƙunshi kaman irin zama na maraici. Mutum ya zauna kamar ya rasa wasu, ba dai sai na ka gane ko?
Na fahimta.
To kaga yayin da mutum ya zo maka da irin wannan, kaga dole ka tausaya masa.
Gaskiya ne.
Kuma ba za ka so a ce ka tafi ka bar shi ya shiga cikin wani yanayi ba. To a duk inda za mu je, in muka je, a yanayin zamantakewar mu da ita da yanayin ladabi nata da abubuwa sun
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin ba da magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen ba da magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon suga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. A irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
Amma ban katse ka ba, na so mu ji kamar yadda aka ce kana ba ta kuɗi, da gaske ne akwai kuɗaɗen da kake kana ba ta kuɗi sosai?
Eh, tabbas ina ba ta kuɗi. Tabbas a duk lokacin da ta buƙaci kuɗi ina ba ta.
To amma gashi a labarin mu an ce mana matan aure ce, amma kai kana zuwa gidanta.
Eh to, a ko da ake cewa Farida mata aure ce, sorry, ban so a ce na faɗi suna.
Eh to ai ma na faɗa Farida saboda sunan da ta baka kenan, amma matanka kuma ta faɗi wata suna daban wanda ba za a ambaci suna a nan ba. To mu bar a Farida.
Wato kun a A lokacin da matana ta gano bakin zaren, za a iya cewa ko a lokacin da ta fuskanci abin da ke tsakanina da Farida, sunan da ta kira mun, ni kaina ban kawo shi akai ba, ban ɗauka masu asalin sunanta ba kenan, saboda hayaniyan da ta yi da zage-zagen da take da komai duk da take ta hayaniya take kiran wancan sunan, ni ban ɗauka ma Farida take nufi ba, saboda a lokacin ina da full confidence na cewa to duk wanda take faɗa a kanta ma ni ina da gaskiya na, saboda ban ma taɓa kawo a wannan sunan ina tarayya da wata mace mai wannan sunan ba. Ni dai abin da na sani mace ɗaya ce, ita ce Farida wannan.
Amma da gaske ne ka ce mata in dai da gaske wancan ce, to Allah ya sa ta gaya mijinta a sake ta ka aure ta?
Kwarai kuwa, wannan duk daga baya ne na gaya mata haka. Bayan ta yi sama, a lokacin da ta fara nuna min alamomi alamomi, wasu point point da ta dinga kawowa a magana na, saboda already ai ta karɓi waya na, ta duba.
To ta okay, kama ba ta wayan ta wato kai ma confidence kai ba ruwanka kawai.
Ta karɓi waya. Ba ruwa na, misali ai ta karɓi waya na, ta dubi abin da ke cikin waya na, kuma abin da ta yi shi ma ta irin abin nan, kamar yanzu misali kana tare da matanka, ce da Allah ba ni wayan ka zan abun nan kaza. Ka gane ko? Ai za ka iya bata misali.
A lalle tana da point sosai.
Yawwa. Ta karɓi waya na, ta duba, da tashi ta je kitchen ne ta shiga ta duba, ta ga chatting ɗin da muke yi da wani abu da sauransu ta gani. To wannan maganganun da ta dinga yi cewa ai ka ce mata kaza, ta ce mata kaza a Eh, ni kuma na tabbatar da haka ne su a lokacin sai na gane cewa okay, Farida ce.
Kai kuma ka tabbatar haka Ikon Allah.
To da na fuskanta sai nake cewa okay, to in dai ta fara magana cewa ai tun da haka ne ƙawarta ce, aminiyarta, zan ci amanarta, waye mutuwa ta, ka gane dai irin wannan masifan na mata. Za ta je ta samu mijinta, ai za ta gaya mishi cewa ai ƙawarta tana neman mata miji, waye mutu. Na ce to Allah, Allah na roke ka, Allah na roke ka, in dai magana nan da kike faɗa gaskiya ne, za ki je ki samu mijinta ki gaya mata. In dai Farida tana da miji, to Allah ya sa idan kin gaya mata din, ni kuma so nake ya zamo musabbabin idan sun rabu ni kuma zan aure ta.
Kai kuma har a zuciyanka kawai.
Zuciya, saboda gaba ɗaya bari in gaya maka, har ga Allah, yanayin yadda Farida take mun biyayya, yanayin yadda na ji na kamu da sonta, yanayin yadda na ji na kamu da sonta, in dai tana da miji zai rabu da ita, wallahi zan aure ta.
Ikon Allah. To yanzu bari in tambaye ka. Sai ya kasance din tana da miji.
No, ai ba na ma tunanin tana da miji ai. A yanayin yadda muke rayuwa, Farida ban ma taɓa kawo, ai na san ma ba ta da miji ne, shi yasa ka ji na ma wannan magana.
Me yasa kake tabbatar cewa ba ta da miji, tun ga matanka kuma ta ce maka matan aure ce kuma ƙawarta ce?
Eh, to ai ka san mata, ko kai yanzu misali kana tare da iyalinka, duk mace da za ka gani idan ko daga sama aka aiko ta, dukkanta idan ta fi matan duniya kyau, yayin da ka nuna kana son ta, sai matanka ta duba wani abu wanda za ta kawo wanda za ta ce ai ga matsalarta, ko ba haka ba ne ba? Mata suna da wannan. Ni abin da nake tunani dama kawai ta ce tana da miji ne saboda don ta kawo, saboda ka san misali kamar addinin na Islama, duk in aka ce misali kana tarayya da mace, daga baya daga bisani aka zo aka ce ma ai wannan mata aure ce, kaga ko tunda ma matarka bace dole za Ko ba haka ba ne ba?
Don ta kushe. Dole ka nisance ta.
To ka gani, ni abin da nake tunani fa, a yanayin yadda nake da confidence akan shi, ta furta wannan magana ne saboda ya rabu da ita.
To amma kai ina kuke haɗuwa da ita? Tunda ai kaman yadda aka ban labarin kana zuwa gidan ita Farida.
Eh, ina Ina zuwa har gidanta.
To da ka je baka ga alaman?
Ai shi yasa ka ji na ce maka ina da full confidence a kanta, saboda na sha zuwa gidanta ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ban ga wani alama na cewa tana da miji ba.
Yanzu kuna tare?
Eh, har yanzu muna tare, har yanzu muna tare da Farida.
To in aka Duniya nan akwai
Eh, har yanzu muna tare. Ba zan gaya ma asalin sunan ba.
Eh, a bai ma kamata ba.
Ko ba gaskiya Yawwa.
Amma kila ko daga baya dai
Amma har yanzu kuma ba don wani abu ba, ba don wani abu ba, saboda mutum yakan ɓoye sirrinsa da wani abu. Yanzu idan na kira ma ita na sa hands free, zaka tabbatar.
Ta muryarta kuma kila wayansu za su iya gane muryarta.
Eh, ka gani, wasu za su gane muryanta, ko ba haka ba ne ba? To shi yasa, amma har gobe muna tare, kuma har yanzu ina kan bakana na cewa Farida ma in dai Allah bai ɗauki rayuwata ba, ina sa ran cewa insha Allah zan aure ta in Allah ya yarda.
Masu kallo, wannan abu wato an ce in kana duniyan nan ba abin da ba za ka ji ba, ba za ka gani ba. Allah shi kyauta, domin ni abin yana bani tsoro. Ba zan manta ba, akwai wata mata da ta auri maza biyu.
Wannan shahararren labari ne, mazanta biyu, ɗaya a Kaduna, ɗaya kuma a Katsina, kuma duk tana zuwa kuma tana kwana da su, kuma tana zama da su, kuma idan ta haihu dukansu biyun. Na sani kafin ma in yi nisa wani ya ce ƙwarai mun san labarin nan. To tunaninka ya wuce in aka ce maka mata, domin na ga mai sukus da riƙe mana da mara haka ya zugun yana kallo, ga Dallatu shi ma na fa ya haka, ga Rayanu shi ma ya ce kawai salon ga ce to malam mun gode ƙwarai da gaske.
Amma ban katsi lumfashinka ba. Ita dai Farida mijinta ɗaya, kuma ni ne insha Allah nake sa.
To masu kallo, in Allah ya so ya da za mu kawo muku ƙarshen labarin nan magani lokacin da aka zo magana aure a nan ne, ko ma zai in zai tabbata in mata aure ce kama alƙawari za ka sanar da ni, in ba mu mata aure ce za mu zo mu nuna mu duniya wannan biki insha Allah rabbi. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. A duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin Suleiman Mai Sukus, Salisu Umar muke cewa ci gaba da sharing din videos ɗinmu, ana subscribing din channels ɗinmu, ana liking kuma ana commenting. Mun gode.